Ya kamata Hisba ta kama G-Fresh akan aurensa da Alfa, in ji Ɗan Sarki. Fitaccen ɗan TikTok wanda ake kira Ɗan Sarki ya yi kira na musamman kuma da babbar murya zuwa ga hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan cewa ta gaggauta kama G-Fresh ta gurfanar da shi dangane da batun aurensa da Alfa Charles Borno.
G-Fresh ya fi ƙarfin hukuma ne? Su Alfa sun fi ƙarfin hukuma ne? Da Daurawa da hukumomi na jihar Kano da gwamnatin Kano ta basu suke wannan iskancin, an zuba musu ido, an rasa yadda za a yi da su kenan.
Wai suna maganar cewa wai Hisba ta zuba ido game da auren G-Fresh da Alpha Charles. To me Hisba kuke so ta yi? Haramun ne musulmi ya auri ahalli kitabi ko haramun ne musulmi ya auri Kirista? Halak ne.
To G-Fresh dai ya kawo wani sabo kuma babban al'amari wanda har yanzu yake ci gaba da yamutsa hazo akan gingimemiyar maganar da ya ɗauko ta auren Alpha Charles Borno. A taƙaice dai kowa ya san cewa babu laifi an ba da dama namiji musulmi ya auri Kirista mace. To amma abin da mutane ke faɗa shine musulmin da zai auri Kirista mace ya kamata ya kasance mai addini, mai ilimin addini, wanda matarsa a matsayinta na Kirista za ta amfana da iliminsa na addini. To shi kuma G-Fresh ana ganin cewa wannan siffa ta batun ilimin addini kwata-kwata ba siffarsa ba ce ba. Hasali ma shi ya yi hannun riga da wannan siffa ta ilimin addini kamar da yadda jama'a da dama ke faɗa a kansa. Sannan kuma abubuwan da suka faru tsakanin G-Fresh da Alfa a gurin ɗaukar hotunan kafin aure, wato hotunan pre-wedding pictures. G-Fresh da Alfan sun aikata wasu abubuwa a gurin waɗanda musulunci ya haramta su gaba ɗaya, wato rungume-rungume da sumbata wanda a turanci ake cewa kiss, da kuma wani irin zama da aka yi a gurin ɗaukar hoton tsakanin G-Fresh da Alfa wanda gaba ɗaya haramun ne a addinin musulunci. To yanzu dai akan duk waɗannan wani fitaccen ɗan TikTok wanda ake cewa Ɗan Sarki, wanda sananne ne sosai a Kano a jam'iyyar APC, wato ɓangaren sa Ganduje, ya yi kira na musamman zuwa ga gwamnan Kano Abba Gida Gida da hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin Sheikh Daurawa akan cewa ya kamata a gaggauta ɗaukar mataki akan G-Fresh da Alfa.
Wato wannan sabon trend ɗin na G-Fresh da kuma Alpha Charles ya matuƙar motsa ni, na ji cewa akwai buƙatar mu zo nan mu wata magana da take da matuƙar muhimmanci. Wato jama'a, idan ba a manta ba, 'yan watanni zuwa shekara ɗaya da suka gabata, nan muka zo, idan ka tafi gidajen jaridu, idan ka tafi TikTok ɗin nan, idan ka tafi Facebook ɗin nan, idan ka tafi Instagram ɗin nan, da duk wasu kafafe na sadarwa da ake watsa labarai a cikinsu, babu irin matsin lamba da tsangwama da kyara da wannan fitinanniyar fitsararriyar yarinyar bata samu ba, Murja Ibrahim Kunya. Ƙarshen ƙarshe har shari'a aka tafi da ita, hukumomi irin na Hisba a jihar Kano da gwamnati duk sai da aka shiga domin dakatar da ita da kan irin iskance-iskancen take, wanda ake ganin cewa irin abubuwan da Murja take yi yana iya zama barazana ga tarbiyyar 'ya'ya mata a jihar Kano, musamman yara da suke tasowa. Ana ganin cewa iskancinta ya kai ƙololuwa, ya kai magaryar tikewa, wanda idan ba a dasa mata aya ba, to wannan zai iya kawo zubewar kima da daraja da mutunci wa jihar Kano, sannan kuma ya lalata ya gurɓata tarbiyyar 'ya'ya mata a jihar Kano. Wanda daga ƙarshe har gidan mahaukata an yankar wa Murja Kunya kati cewa mahaukaciya ce. Duk wata hanya da za a bi a ruguza ta, an bi dan a ruguza ta. Yau Murja Ibrahim Kunya sanadiyar wannan iskancin nata da fetsarewar tata, amma kore ta, an sallame ta daga jihar Kano gabaki ɗaya, an yi disowning ɗinta. To jama'a, wani irin kalar iskanci ne G-Fresh ko irin su Alpha Charles ɗin nan da makamantansu suke yi wanda Murja Ibrahim Kunya bata irinsa ba? Wani irin iskanci ne Murja Kunya take yi wanda su G-Fresh ɗin nan da su Alpha Charles ba sa yin irinsa? Wallahi ni a mahangata ma irin iskancin da yanzu G-Fresh yake yi da irin su Alpha ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu sun kere wa Murja Ibrahim Kunya ma. Dan ita na ma fahimci ta yi laushi. Amma G-Fresh kullun al'amarinsa gaba yake.
Su Alfan nan kullum al'amarin su gaba yake. Suna nan fitinannin yara 'yan jihar Kano nan ne ko kuma a jihar Kano nan suke zama, suna nan suna irin iskancin da suka ga dama a social media ɗin nan. G-Fresh ya fi ƙarfin hukuma ne? Su Alfa sun fi ƙarfin hukuma ne? Da Daurawa da hukumomi na jihar Kano da gwamnatin Kano ta basu suke wannan iskancin, an zuba musu ido, an rasa yadda za a yi da su kenan. Idan kuwa an bar irin su G-Fresh sun ci gaba da tazubar ɗinsu yadda suka ga dama, to lallai ko kenan an yi wa Murja Ibrahim rashin adalci, ba a kyauta mata ba. Idan har za a bar wasu masu irin ɗabi'unta da halayyarta suna cin karensu babu babbaka. Muna da Hizba, muna da gwamnati wadda suka yi maganin Murja Ibrahim Kunya a baya. Muna da kotunoyi na shari'ar musulunci wanda suka yi maganin Murja Ibrahim Kunya a baya. Muna da asibitin mahaukata wanda aka laƙaba wa ita Murja Ibrahim Kunya a baya. Amma a ce ga wasu masu irin ɗabi'arta ko halayyarta su kuma an yi ɗaukar mataki a kansu, wannan ya zama kai tsaye rashin adalci kenan wa Murja Ibrahim Kunya. Ba wai muna nuna cewa ɗaurin gindi ga Murja Ibrahim Kunya ba, amma ya kamata matakan da aka bi wajen ladabtarwa da jan kunnen Murja Ibrahim Kunya, ya kamata wannan matakan su yi aiki akan shi G-Fresh da kuma ire-irensa. Ai ga su nan burjik. Wannan ina ga ya kamata gwamnatin Kano da kuma hukumar Hizba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Daura ya kamata ku yi wani abu a kai.
To sai dai wasu 'yan jam'iyyar NNPP ɓangaren Kwankwaso suna ganin cewa a cikin bayanin ɗan sarki akwai siyasa, inda wani ɗan Kwankwasiyya mai suna Musa Kano ya fito a fusace ya mayar wa ɗan sarki zazzafan martani akan cewa tun kafin su Murja su zama 'yan iska suna buɗe ƙirjinsu. To 'yar Ganduje ita ta fara yin hakan a gurin bikinta.
Na ji wasu wawaye, wasu gidadawa waɗanda ba su san me suke ba, wai suna maganar cewa wai Hizba ta zuba ido game da auren G-Fresh da Alpha Charles. To me Hizba kuke so ta yi? Haramun ne musulmi ya auri ahalli kitabi ko haramun ne musulmi ya auri Kirista? Halak ne, amma me kuke so Hizba ta yi? Idan kuna maganar Alpha Charles tana nuna kirjinta ko Murja Kunya ta nuna kirjinta ko menene, kafin duk mu gana su na 'yar Kadimul Islama muka fara gani. Me ba a yi a Government House ba, maƙiya Allah? Me ba a yi a Government House ba lokacin Dambuje? Me ba a yi ba 'yar gidan Khadimul Islama? Me wani irin tumbele da girgiza ne ba ta yi ba? Kuma Hizban suna nan sai yanzu saboda ku maƙiya Allah ne ku ce wai Hizba ta ƙi magana akan G-Fresh kaza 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 kaza. Maƙiya Allah, maƙiya jihar Kano, tawagar Aminu Naci. Tawagar Aminu Naci sarkin makabarta. Aminu Naci sarkin makabarta mun faɗa. An bi duk hanyar da za a bi, an bi can ɓangaren an ji ba sa'a, an je can ɓangaren an ji ba sa'a, shine aka dawo kan Hizba kuma.
To shi da G-Fresh ana ganin cewa baya neman auren kowace mace sai wadda aka yi wa tambari da karuwanci da iskanci da barikanci. Domin Sadiya Haruna ma da ya aura da dama suna ganin cewa ba ta da tarbiyya. Bayan Sadiya Haruna kuma ya nemi ya auri Murja Ibrahim Kunya, abin ne bai yiwu ba, wadda ita ma ba kallon da yawancin mutane ke mata face hamshakiyar 'yar iska. To bayan rabuwarsa da Sadiya Haruna da kuma neman auren Murja wanda Allah bai sa ya yiwu ba, kwatsam sai gashi ya fito ya bayyana wa duniya cewa zai auri Alpha Charles Borno, wadda ita ma jama'a da dama ke ganin cewa ita da tarbiyya sun yi hannun riga. Tarbiyya ta yi gabas, ita kuma ta yi yamma, wato dai ba abin da ya haɗa ta da tarbiyya. To yanzu dai ana jira a ji ranar da za a ɗaura wannan aure na G-Fresh da Alpha, domin kuwa har yanzu ba su bayyana ranar da za a ɗaura auren ba. Kawai dai sun ce ba wani ɗaukar lokaci mai tsayi za a yi ba, wato dai nan da 'yan kwanaki kaɗan za a ɗaura.